Da masu taimakon da'awa ba za su tsaya ba tsayin daka akan addini da ɗabbaka addini da taimakon addini, to sai kaga kamar ba su karanta da'awar tun daga farko ba. Wannan halaye da ake ciki na gwagwarmaya, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, daman kaga wannan kana karanta tarihi zaka san da'awa ta gaji haka. Sai dai babban abin da yake da buƙatuwa mu a gare mu, mu tsaya akan manhajinmu da tsarinmu, kan wani ɗan ruɗu ko wani ya tunzura mu mu fita daga kan manhaji. Shi musulmi muna da gwadabe, muna da tsari da muke bi, to wannan tsarin shi za mu bi, shi kuma za mu jure, kuma shi za mu haƙura a kai, kuma ba ma ramuwa. Matuƙar ramuwar ta fita daga cikin manhajinmu, ta fita daga cikin tsarinmu, ba ma yi. Duk yanda kaga an cuce mu, duk yanda kaga an zalunce mu, duk yanda kaga an mana ba daidai ba, duka ƙyale. Addini na Allah ne, kai dai ka yi daidai, ka yi abin da ya dace, ka bar wa Allah aiki. Dama duk abin da ka gani tsakanin gaskiya da ɓata, haka ake ta gwagwarmaya tun lokacin har zuwa duniya ta tashi, haka za a yi ta yi. Kuma ba za a taɓa bari ba, gaskiya ba za ta bari ba, ƙarya ba za ta bari ba. Domin in yau aka wayi gari babu kowa sai gaskiya, to da yanzu an naɗe ƙasa, za a hura ƙaho ne duk mu tashi. Da shi kenan kuma in duk yanzu muka zama abu ɗaya, shi kenan an tashi. Amma dole rayuwa sai an yi gwagwarmaya. Sai dai kai abin da ya kamata ka tsaya akan gaskiya. Yana da kyau masu addini su fahimci cewa harka addini na farko harka ce ta Allah da ma'aikinsa, ba harka ce ta sharri ba, ba harka ce ta tuggu ba, ba harka ce ta ɗana tarko ba, ba harka ce ta ganin bayan wane da wane ba. Wannan ba harka addini ba ce. Addini na Allah ne, kuma kowannenmu yana da'awar cewa abin da yake yi na addinin nan ya samu sakamako wajen Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsara yadda za a samu sakamako mai kyau. Zaka mahama duk yadda fahimtar ka take, ɗan kowane ɗariƙa ne kai, ɗan kowace ƙungiya ne, ɗan kowane ina ne, to dai ina ma kyautar ma zato cewa so kake ka samu lada ka shiga aljanna, kuma so kake wani ya fahimce ka. In ko ba haka ba, to ai mahaukaci ma ya fi ka kenan. Duk wani ɗan ƙungiya, duk wani ɗan ɗariƙa, duk wani mai fahimta, babban dai abin da yake so akan fahimtar da yake shiga aljanna ko? Sannan kuma abu na biyu, abin da yake so kuma wanda bai fahimce shi bai fahimce shi ya gane ya zama shi. To in ko haka ne, to menene na sharri, meye na gaba, meye na ɗana tarko, meye na hiƙidi, meye na hassada, meye na ƙiyayya? Abin da yake gabanka kenan kawai, faɗan manhajinka da tsarinka da dalilanka da hujjojinka. Abubuwan da yake faruwa, kamata a ce yanzu mun rufe wannan kes ɗin, amma na fahimci akwai tujjarun fitina, ‘yan kasuwar fitina, wanda ba sa son komai ya tsaya a yi ta fitina. Abun ya kamata a ce yanzu mun gama maganar Malam Lawan, ya kamata a ce yanzu an gama. Saboda me? Kamar yadda na faɗa a huɗu ba, abu ɗaya ne za a yi ko biyu, kirawo shi a zauna shura, ya faɗi hujjojinsa da abin da ya fahimta. Wannan ya bayu ya gina misalin da ya gina. Kuma yanzu misalin an ce mushi wannan misalin bai dace ba, mutane da yawa sun ga bai dace ba, ya ce na yi kuskure, na amshi nasiha, wannan misalin na janye shi, ina kan hujjoji da na tabbatar. Shikenan, wannan case is closed. Ya kamata a ce an rufe ƙadiyya. Tunda me yasa ya kamata a ce an rufe? Abu na farko dai, misalin da ya buga Ya faɗa cewa ya buga shi ne akan daman ya korewa manzo sallallahu alaihi wasallam waɗannan abun, shi yasa yake so ya kore mu'ujizar. To da yake so ya kore ba mu'ujiza ba ne ba, har ya buga misali. To wannan misalin tunda ya sosu daga zukatan mutane bai kamata a buga ba, tunda akwai waɗanda suke ganin hadisan sun inganta ko kuma sirar ta inganta, sai suka ga kamar an yi muƙarana. To yanzu ya zo ya bambanta kuma da bakinsa ya faɗa. Amma bayan an tashi, unfortunately, abun mamaki, wasu daga cikin malamai na shura sai na ji suna ta wasu maganganu, kuma mutane ne masu girma a gari, masu wanda bai kamata ba ce sun shiga wannan. Ɗaya daga cikin maganganun da gani maganar Profesa Mai Bushira da barista ɗan almajiri da wasu malamai da na ji maganganunsu. Wannan maganganun ƙara dawo da ƙadiyyar ne, ƙara dawo da rigingimin ne, ƙara dawo da fitina ne a tsakanin al'umma. Ya kamata mu gaya kan mu gaskiya. In ɗaya daga cikinsu da na je yana cewa ai wanda ya taɓa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ya tuba sai an mai hukunci. Inda gaske ni na taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ina so in taɓa shi ne. In ko na bayyana ba taɓa manzon Allah ba ƙadiya ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallam nake so ba. Dan ban yarda wannan ba. Mu'jiza ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, wannan wani abu ne daban. In na yi nufin in ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam har da zuciya da gaske, to wannan na ci mutuncin da nufi na shine wasu malamai daga cikin malamai suka ce ko da na tuba sai an mun hukunci, ya zamanto hukunci na kuma tuba na a wajen Allah in ina da niyya. To in a aslan tun farko ni da ban banni da niyya, wani ne ya fahimce ni kuma na ce ni ba haka nake nufi ba, ban taɓa kawo manzo sallallahu alaihi wasallam ba haka, ba wanda nake girmamawa bayan Allah sai manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ba zai yiwu ba in yi wannan maganar. Ya kamata a ce ba za mu ɗauko hukuncin wanda da gangan ya yi niyyar taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma ni ɗin nan da kuke gani, aqida abin da na yi imani da shi ya sha bamban da yawa daga cikin hatta malaman Ahlus sunna. Ni abin da na yi imani da shi, ba wani mutum da zai taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam yana musulmi da gaske manzon Allah yake so ya taɓa. Ko da karmawi wannan magana da ni a zuciyata bai so ya taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Misali yayi kuskure, shatahat na sufiya akwai shi da yawa a malaman sufiya, haka ne kawai a kirawo shi kuskure ne, wannan kuskure ne, amma intentionally da gangan musulmi ya ce wa manzon Allah yake so ya taɓa, ni ina ganin ba zai yi ba. In ku haka ne, mai amfanin musuluncinsa? Babu wannan. Kan mu rinka taruwa muna junan mu sharri, kan mu taru muna in waɗanda su ƴan shura suna ganin cewa an yi wa Abdul Jabbar abin da aka yi, sai ai Abdul Jabbar na faɗa cewa ai bai yarda ba da gyaran da aka kawo mishi ko ta ko ina. Yau Abdul Jabbar ya dawo ya ce ya faɗi dalilai, kuma ya ce wannan misalan da yake buga kuskure ne, ya amshi nasiha ya yafe, shi ma ku yafe mai ya fito ya ci gaba. Sai me? Sai kun tsaya sai kun biye dole, sai kun yi muƙarana, sai kun haɗa da abin da ba ɗaya ba. Shi ya fito Abdul Jabbar ya yanda malam Lawan ya yi. In yayi haka shikenan ku fito da shi. Malam, ba lokaci ne da za mu rinka fitina a junanmu ba. Ba lokaci ne da za mu yi ta rura ruwan fitila. Maslahohin da za mu kashe, tsara abubuwan da yake gabanmu, abubuwan da aka sa mu gaba a musulunci, abubuwan ba za ka iya kirgawa ba. Ya kamata duk wani tension, masu tension da masu ziga da menene, muna da hankali, mu fito da hankali, mu san menene yake gabanmu. Musulunci shine dai a'ala akan komai. Musulunci a sunan musulunci, da yawa daga cikin abubuwan musulunci na yarda dukkanmu da mu da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da 'yan baruwanmu da 'yan harka islamiyya da 'yan menene duk suna kare shi a matsayin musulunci. To in kuka zo kuna wa junanmu sharri, Muna bibiyan junan, muna ganin sai mun ci bayan junanmu, sai mun burge wasu, sai mun rama abin da aka yi. To wannan kenan ba musulunci muke ba. Har ma na ji kishin kishin cewa ɗaya daga cikinsu yana cewa ai a wannan sai mun kai shi birsin shi ma. Wannan ƙara dawo fitila. Ya kamata shura, ita shura, wazirin Kano, mai girma wazirin Kano, da shi gwamna da sakataren su shura ɗin da manyan malamai masu mutunci da suke ciki, su Abdullahi Uwais, su wane ne, da duk wanda suke ciki, ya kamata su san cewa su dubi ƙadiyyar nan ba ƙadiyya ba ce da za a rinka zuba mata fetur, ana zuba mata kananzir ta tashi har wani yana ikirarin cewa sai mun ɗaura wani. In ka ɗaure shi wata riba ka ci? Kuma meye ma ɗaurin? Wai ba wai tsoron ɗauri muke ba, menene ɗauri? Cikin manyan malamai su waye ba a ɗaure ba? Ibn Taymiyya an ɗaure shi, Imam Malik an ɗaure shi, Ahmad bin Hanbal an ɗaure shi, malamai da yawa a musulunci, Abu Hanifa an ɗaure shi. Sai me ɗaure? Amma mu abin da muke kira ba wai tsoron ka ɗaure da yake ta cewa ai za mu ɗaure mallam, ɗaure shi sai me? Amma abin da muke so, kai yanzu so kake ai ta zuba fitinar ruwa, ai ta zuba fitinar wuta maimakon a zuba mata ruwa. Kuma akwai abubuwa da yawa da muka yi da ku na kare addini tare. Har aka zo magana, an zo magana siyasa cewa wannan yayi in ahlu sunna ku yi ƙuri'a, ku sai mun za ta yi aiki, su ma ƴan ɗariƙa suka tashi ku yi ƙuri'a. Na ga barista yana magana ahlu sunna su yi ƙuri'a, na ga Nura Arzi, Malam Nura Arzi yana magana cewa ayi wannan din ne childless, wannan yarinta ne. Mu duba tarihin siyasar Kano 2003 da Shekarau ya hau mulki, akwai wata ƙungiya ɗaya da za ta bugi ƙirji ta ce ita ɗaya ta kai Shekarau? Da 'yan izala, da 'yan ɗariƙa, da 'yan tajdid, da 'yan umma, da 'yan MSS, da 'yan dukkan harkatin islamiyya, su suka haɗu waje guda suka tabbatar da wannan abu. Kuma a wannan lokacin akwai 'yan izala kuma da 'yan ɗariƙa da suke wani kan guda wanda ba sa tare da wannan kan ɗin. Aka zo 2007, a kowane kam da wanda suka kobari bayan Shekarau da wanda suka kobari Garban Bichi wanda aka sa a kowane ɓangaren Shekarau akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan izala, akwai Ahlus sunna, akwai 'yan tajdid, akwai MSS, akwai me, duk haka muka haɗu waje guda. Kun sani, mun sani, tare da ku muke mitin mu kai har ƙarfe 2 dare. A ɓangaren Garban Bichi akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan izala, akwai su Malam Abba, su Malam Aminu Daura, su Malam Nazifi, su Kandahar, su waye, sun Sani Ashir, duk suna tare, suna can cewa su kai wannan. Aka zo 2011 Salihu Takai, a dai ɓangaren Takai duk akwai 'yan izala, akwai 'yan Tijaniya, akwai 'yan Kadiriya, duk su Malam Nura Arze ɗin nan, su Malam Shehu Shehu, su wane ne, su wane, duk muna kam ɗin Takai da ku. Can mun wajen Kwankwaso, su Malam Abba, su Aminu Daurawa da 'yan ɗariƙar ku, su wane ne, Usman Mandawari, su duk waɗannan suna can. Aka zo 2015 haka, har recently ɗin nan Gawuna ɗan Tijjaniya ne ai. Amma a cikin shi su barista ɗin, su Malam Lawan, su wane ne, duk da suke gindin ba ne da ƴan ɗariƙa da ba tare suke mitin ba, su kai har ƙarfe 2 dare, ya Gawuna zai kai? A wajen Abban da ƴan izalar da ƴan ɗariƙa da ƴan Tijjaniya ba har da raba dare kuke ba, ya zai kai? Kuma duk wannan gwamnatocin da aka yi tun daga kan da aka yi Hizba, da aka yi Shari'a Commission, da aka yi zakka da hubusi, duk ba haka muke taruwa ba? Tun daga 2003 din, 2007, 2011 har muka zo mu har yanzu ɗin nan a sa ciyaman ɗan izala, kwamishina wan ɗan ɗariƙa, kwamishina tu ɗan Ƙadiriya, wannan haka ake forming ɗin. Yanzu haka in ka je shari'ar commission na shari'a haka ne, in ka je zakka da hubusi haka ne, in ka je Hizba haka ne, duk ba tare ake ba. Amma yanzu ku fito mana da wata fitina, kuma duk wannan fitina fa da za a fito da ita ba magana ce kawai ta zaƙin baki, amma batta a aikace.
Dan na tabbatar wallahi duk yanda nake malami, nake kira, nake jawo ayoyi, nake jawo hadisi, ga ƴan Kwankwasiya nan muna zaune da su, ba su taɓa daina zaɓen Kwankwasa ba. Ga ma mai kyamarar mu Mujahid bai taɓa daina zaɓen Kwankwasa ba. Bai taɓa, kuma Abba ya zaɓa, kuma Abba zai ci gaba da zaɓa, suna nan da yawa. Mu abin da yake gabanmu, ƙadiyar da take gabanmu, ya za mu haɗu mu zaɓi mutumin kirki, ɗan ko ina ne, adali na ƙwarai, Tijjaniya yake, Ƙadiriya yake, Izala yake, wane ne yake, mutumin kirkin da zai fitar da al'umma cikin musiba da bala'i, wanda ya iya mulki, ya iya shugabanci, shi muke so. Wannan tunanin muke so, ba tunanin ƙara raba mu ba, tsa'ifiya. Yanzu ka zo ka raba mu. Akwai manyan malaman Ahlus sunna, abokan siyasar su 'yan ɗariƙa ne, kuma har gobe mitin suke da su. Yanzu so kake mu rabu, su ma su rabu, shikenan su su fitar da ɗan ƙarar. Duk waɗannan 'yan takarar da muke gani, wai wane ne ma zai hidimta ma addinin naka 100%? Dama dama duk ba muke gani. Shikenan yanzu 'yan boko, 'yan siyasa, wanda su ba ruwansu ma, in tuma in ɗan Tijaniya ya zo su zo, akwai 'yan takarar fa da mun sani. Da gudu in shugabannin ɗariƙa za su zo, zai sa ajiye mishi ƙaton carbi, ajiye a gefe ɗaya haka, yana lazimi su zo su. In yan Izala za su zo, ya maza ya ɗage wandonsa, ya taje gemun sai yana shi assalamu alaikum. Rena mana hankali fa suke. Kuma shikenan sai mu zo mu ruɗu da wannan. Wannan fitina ce, fitina ce. Duk abu in ya taso na musulunci, na ɗan takarar musulunci, ba ma tunanin ɗan ina ne. Lokacin da aka dunkule aka zaɓi Shekarau 2003, Shekarau ba ɗan Izala ba ne ba, ɗan umma ne. Amma ba wani ɗan 70% na 'yan Izala sun zaɓe shi, kaɗan ne ba su zaɓe shi ba. Lokacin da aka zo zaɓe, wato ina so in nuna muku ba wani magana ƙuri'ar Kano ba ta determine ɗin ɗan waye kai. Kawai determine take siyasa ce take zuwa, in ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, kawai siyasar mu ta dami mu zaɓe. In kuka fito mana da wannan fitinar, ko kuka ja, wancan ya ja, shikenan, to wa zai zama gwamnan kenan? Yaushe ma a musulunci muke tinƙaho da yawa? Abin takaici. Yanzu da ƴan Izala da ƴan ɗariƙa har suna magana wai akan yawa. Muna da masallatai, muna da mutane, shi ma wancan yana muna da mutane, wani mutane, wani yawa Alhaji? Wake maganar yawa? Gaskiya tana buƙatar wasu mutane masu yawa? Abin da gaskiya take buƙata menene daidai, meye dalili? Ba ruwana da ku miliyan 10 ne a Kano, sai ne in ba ku kan gaskiya aikin banza ne, ba abin da za ku yi. Kun fa kogi ce. Bal antum yawma idhin kathir lakinnakum gusa ka gusa isai. Haka manzo Allah ya ce kuna da yawa, sai dai aikin banza ne, kun fa kogi ne. Ashe mu ba magana ce ta mutum yawa, masallatan mu nawa a Kano, mutane nawa a Kano, jama'a nawa ne, mu ba wannan muke magana ba. Mecece gaskiya? Wane ne ɗan takara da zai kamanta gaskiya? Ba ma gaba da wani a matsayin wane ko a maganin siyasarsa. Abin da ya kamata mu gina a matsayin wane ne kai, me kake ɗauke da shi, me za ka wa al'umma. Wannan voters education ɗin, ƙuri'a, mu yi tunani akan ƙuri'a. Dole Najeriya sai mun zo mun koyar da mutane shi. Wallahi da na je Ghana, na ga voters education, masu ƙuri'a sun waye fiye da mu. Na je na samu ɗan takarar shugaban ƙasa musulmi ne, wanda ya ci musulmi ne, Mahama ya yi ridda ya koma Kirista, ya koma John Mahama, wanda sunansa John Muhammad Abdulrahman, ya koma Kirista. Shi kuma wancan musulmi ne, amma musulmi gabaki ɗaya suka zaɓi Kiristan nan, shine shugaban ƙasa yau. Muna zuwa Ghana, malamai wasu daga cikin magoya bayan wancan musulmi suka zo suka same mu, yana da suka same mu, muna daga cikin matsalar mu, musulmi sun ƙi zaɓen musulmi ɗan uwansu, sun zaɓi Kirista. Suka mana bayani komai da komai, wata gudunmuwa za mu bayar, tunda muna huɗubobi a Ghana, muna yin wa'azuzzuka da sauransu. Na samu wasu daga cikin malaman Ghana manya, muka zauna da su.
Da al'umma na tambaye su, ya za a yi ga ɗan takara musulmi, ga wannan Kirista ridda ma ya kuka zaɓe shi, ya samu 70 duk ƙuri'un musulmi a cikin 100, ya samu wajen 80% na ƙuri'un musulmi, kuma Kiristan da ya ridda. Suka faɗi dalilai, suka ce suna da dalilai. Dalilansu na farko, suka ce wannan jam'iyyar tasu jam'iyya ce da aka gina ta akan ƙabilanci, kuma sun kori mutanenmu daga Ghana, kuma suna da wannan dalili. Ƙabilancin da aka gina ta akai, shi ba zai iya, musulmin ba zai iya control ɗin waɗannan da suka ɗora shi. Daman sun ɗora shi ne don musulmi su fito su zaɓe shi, ko bai isa ya hana su abin da suke so su hana ba, tunda gane maganar jam'iyya ake, ba maganar ɗan takara ba. Yace wannan shi kuma wannan Kirista ya yi a baya shekara 4, wannan musulmin shi yake deputy vice president a lokacin da suka kada suka yi shekara 8, su suka lalata mana ƙasa. Shekara 8 yana vice president, da shi aka haɗu aka lalata ƙasar. Wannan kuma da shekara hudunsa kafin su zo ya fi ɗora Ghana akan track. To ya aka yana nan yana vice president, suka yi shekara 8 suka lalata ƙasarmu, kuma ya zo shugaban ƙasa su ƙara ficiya da wannan tsarin? Shi yasa muka dawo da wannan Kiristan da ya yi domin ya ɗora mu akan daidai. Kuma kun gani gashi, alhamdulillah, ya ɗora Ghana akan track ɗin da muke fahimta. Wannan kaga voters education kenan, suna da hankali, ba a ruɗe su ba da musulmi musulmi, musulunci musulunci. Suna aunawa me ya kamata a yi, wa ya kamata, wa ya cancanta, me za a musu. To ashe ya kamata abin da ba raba kan al'umma ba, mu koma ɗa'ifiya, mu koma wannan rigingimin na iska da ba su da tushe. Ya kamata mu gina ma al'ummar mu yadda take cikin bala'in nan, ya za a yi a ɗora ta akan daidai. Haka muna kira da su shugabannin shura, ga wasu fa ɗaiɗaiku a cikin shura abin da suke faɗa, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, suna ta faɗa al'umma, kuma al'umma duk suna kira mu suna faɗa mu. Shin ku kuka yanke hukunci kuka faɗa musu abin da za ku yi, ko kuma su suka ƙaga? Ɗayan biyu, ko dai ku kuka faɗa musu, daman kun shirya in an zauna duk abin da zama ya kaya ku ɗaure ma lawan, kamar yadda wasu daga cikin ku suke faɗa, ko kuma za ku yi adalci ku faɗa abin da sakamakon suka dole ku faɗa mana me kuka yi niyyar yi. Kamata ku ji tsoron Allah. Ba kawai wani ya zo janibiyan daga gefe ba, ya zo yana ziga ka, kana tashi kana ta maganganu a jarida, a rediyo, a menene, kuna fasa kan al'umma, ana ƙara shiga wata rigimar da ba gaira ba dalili. Allah ya mana muwafaka, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ka agaza mana da agazawarsa. Ubangiji madaukakin sarki, ka iya mana da iyawarka. Allah ka ba mu mafita, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kaɗe mana dukkan wata fitina. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma zahara minha wa ma batan, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.